Asirin samun ɗaukaka a guri. Eh, wannan asiri ne wanda duk wanda yake neman ya samu wata ɗaukaka, ka samu wani kwarjini, muhibba, girma, ya zamana ana girmama ka, ana ɗabbaƙa ka, ana nuna ma soyayya, a dinga tattalinka, a dinga lallashinka, ana nuna ma babu wani sama da kai. Ko a kamfani kake aiki, ko a wani shago, ko a wani gida, ko a wani guri, a wata ƙasa, a wani gari, ko da a ce a ƙasar da kake kai kaɗai ne ma ɗan ƙasar, babu wani mutum wanda irin ka, kai kaɗai ne ka zo daga wata ƙasa. Duk inda kake a duniya, wannan asirin za ka iya aikata wannan asiri kuma za ka iya sakawa a aikata ma wannan asiri mai albarka. In dai ka aikata shi, za ka samu farin jini a gurin mutane tamkar kuɗi. Ka ga dai yadda ya zama na manya da yara, maza da mata, kowa yana son kuɗi ko? To haka za ka samu farin jini kamar kuɗi a guraren mutane. Za ka samu ci gaba, ɗaukaka, farin jini, kwarjini da muhibba. Wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da tasiri sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri, gingime mai asiri na samun ɗaukaka a guri, ko a kamfani, ko a wani gida, ko a wani shago, ko aikin gwamnati, ko aikin ƙarfi, ko sana'ar yawo, ko tuƙi. Ko wanne irin abu kake, ko zaman banza kake yi, wannan asiri ne wanda in dai ka daure ka aikata shi, za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba, za ka samu muhibba da kwarjini. Mutane za su dinga nuna ma kai. Wannan asirin ko mace ce aka ce ta daɗe tana neman miji wanda za ta samu manya manyan kuɗaɗe, ko 'yan matan da suke neman mazaje waɗanda za su dinga ba su manya manyan kuɗaɗe, ko wani namiji wanda yake so ya samu wasu mutane, duk wani abu da kake kana so ka samu ɗaukaka, ka samu manya manyan mutane waɗanda za ka dinga mu'amala da su, kana samun manya manyan kuɗaɗe. To wannan asiri ne wanda gaskiyar magana baya da gefe. Duk wanda ya aikata shi, ko namiji ko mace, za su sha mamaki yadda za su samu ci gaba a cikin wannan al'amari na wannan asiri mai albarka. Ana samun shi zakaru shekararru guda 82 adadin ayoyin Yasin. Yadda ake yin shi shine za a kawo zakaru shekararru guda 82, sai a zo a zube su. Za a ɗauko Yasin ce ake yin ta ƙafa ɗaya rak, da an ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a kama zakara ɗaya a yanka. Innaka laminal mursalin, a yanka zakara ɗaya. Ala siraɗin mustaqim, zakara ɗaya. Zai zama ayoyi 82 Yasin, zai zama ayoyin Yasin 82, zakaru 82. In aka kammala wannan aiki, an yi Yasin ƙafa ɗaya, an yanka zakaru 82. To waɗannan zakarun sai a tattare su, sai a taho gefen hanya, sai a tsaya a dinga rarraba su sadaka, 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 sadaka. Wannan aiki
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.